A cikin wayoyinku da kuke amfani da su, musamman smartphones, ga duk wanda yake da Gmail, to kamfanin Google sun tanadar masa wani rumbun ajiya mai nauyin 15 gigabyte kyauta, wanda za ka aje duk wani fayil naka wanda kake son shi. Ka huta da asararsa, ba za ka rasa shi ba duk daren daɗewa, kuma ko wata wayar ka canza, kana ɗora Gmail ɗinka zai dawo. Da yawa mutane kuma ba su san da wannan abu ba, saboda haka a yau zan nuna muku wannan abu, ku taho ku biyo ni. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Laksara kamar yadda kuka sani. A idan kai sabo ne a cikin wannan tasha, yi ƙoƙari ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa don sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. A yau za mu yi bayani ne akan abin da ake kira Google Drive, wato wani rumbun ajiya da kamfanin Google suka bamu ga duk wanda yake da wato Gmail account akan wayar shi. Email kenan, kar mu kai ta da nisa. Na san dai kun sani kuma da yawan ku akwai a wayoyinku. Saboda haka duk wanda yake da Gmail account to yana da wannan Google Drive ɗin. Shi Google Drive wani rumbun ajiya ne da su Google, wato kamfanin da suke da Gmail, suka baka dama da za ka aje duk wani files naka, walau rubutattun bayanai, documents, ko wasu audio files ko videos ko pictures da sauransu. Duk za ka iya ajiyewa a ciki, kuma za ka iya aje duk wani abu matuƙar dai nauyinsa bai haura 15 gigabyte ba. Da abubuwan da za ka aje kada su haura 15 gigabyte. Amma me za ka iya upgrading daga 15 gigabyte zuwa 100 gigabyte ko 200, kai zuwa ma duk yadda kake so, amma dai shi wannan ba kyauta ba ne, siya ne. 15 gigabyte ɗin shine kyauta. Yawanci dai akwai shi a duka wayoyin da muke amfani da su. Idan kuka duba da kyau a cikin wayoyinku, za ku ga wani app an rubuta Drive, to nan shine Google Drive. Idan kuma ba ku gan shi a cikin wayoyinku ba, to za ku iya shiga cikin Play Store ku yi downloading ɗin shi, ku yi installing, ya zo a cikin wayar taku. Idan kun shiga cikin Google Drive, za ku ga Gmail account ɗinku ne. Idan ma ba su nuna muku ba, za ku iya sign in, kawai zai zo. A ciki za ku ga folder, za ku ga scan, za ku ga slides, za ku ga Google Docs da sauransu. Amma inda za ku lura da shi shine wajen da aka rubuta upload. A cikin upload nan ne za ka taɓa, zai kai ka kan wato local disk naka na kan wayarka, kamar ka ce memory kenan, ko in ce file manager. In ka shiga, duka abubuwan da suke kan wayarka za su bayyana, sai kai selecting na abin da kake so ka ajiye. Kana ajiye shi, shikenan zai zo. To kun ga wannan ma hanya ce mai sauƙi, na tabbata kuma za ta amfane mu baki ɗaya. Sannan akwai folders. Za ka iya rarraba folders, ma'ana wannan file ɗin ga folder da kake so ya kasance, wancan ma ga folder da kake so ya kasance. Ka huta ma neme-neme in ka tashi amfani da su. Shi wannan Google Drive ɗin yana da matuƙar matuƙar amfani sosai, musamman a wannan rayuwa da muke ciki. Wanda mafi yawa za ka iya ajiye wani abunka akan memory, maybe memory card ya lalace, ko wani flash ko kwamfuta ta samu matsala, wanda dolen tilas za ka yi asararsa. Na tabbata kuma wasu sun taɓa asarar wasu files nasu da suke muradi saboda dalilin ajiye su a wani waje da ya lalace. Amma ga Google Drive, shi in ka ajiye ba wani abu da zai same shi, babu lalacewa ta hanyar ruwan sama ko wuta ta ƙona shi ko ya lalace, no. Duk lokacin da kake so kawai za ka shiga kan Google Drive ɗin nan ne kai downloading ɗin shi zuwa kan wayarka. Haka zalika, kamar yadda na faɗa, ko da wata wayar ma ka canza, kawai Gmail ɗinka za ka ɗora, kana shiga Google Drive ɗin nan za ka ga duk files ɗinka da ka ajiye sun zo maka. Don ni karan kaina nan wasu muhimman abubuwa na a ciki nake ajiyewa, shine hankali kwance.
Saboda haka ina ba mu shawara mu rungumi wannan a canji da ya zo mai amfani. Baya ga haka, shi wannan Google Drive ɗin za ka iya ajiye muhimman takardu, musamman takardun karatu, wanda misali za ka yi tafiya daga inda kake zuwa wani waje, ka huta ɗaukar dakon takardu. Kawai in kai saving ɗinsu a cikin Google Drive, za ka ɗauka ka tafi da su duk inda kake so a cikin wayarka. Duk inda ka je kuma akwai scan a cikin wannan waje, scanning kawai za a yi, a yi amfani da su. Saboda haka mu yi amfani da Google Drive a ma'amalolinmu na yau da kullum zai sauƙaƙa mana ƙwarai da gaske. Ni ya sauƙaƙa mun, sai dai in ce zai sauƙaƙa wasu, dan ni tuntuni nake amfani da shi. Sannan kamar yadda na faɗa, Google Drive ɗin nan 15 gigabyte ne aka ba mu shi kyauta, kamfanin Google suka ba mu. Amma idan files ɗin da muke ajiyewa sun yi nauyin da sun haura wannan 15 gigabyte ɗin, za ka iya upgrading na wato limit na wannan space ɗin, ka ƙara shi daga 15 gigabyte zuwa duk abin da kake buƙata. Shine wato upgrade na shi drive ɗin, wanda idan hali ya ba da dama, insha Allah shi ma za mu zo mu bayani akan ya ake wannan upgrading ɗin ga waɗanda watakila files ɗinsu sun haura 15 gigabytes. To jama'a dai duka-duka a nan shirin namu na yau ya zo ƙarshe. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Kar ku manta dai ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Kwa iya danna mana like idan bidiyon ya burge ku, kuma ku yi sharhi wato comment, kana kuma ku yi sharing don raguwar mutane su ma su gani. Na gode, su kuma lokaci na gaba.